Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar abin mamaki. A mun sani dukkan wani wanda yake editing ɗin bidiyo ko kuma dukkan wani salon editing ɗin bidiyo, yanda aka canja background ɗin bidiyo, dole sai ka yi bidiyo a ƙarƙashin green screen ko kuma blue screen. Bi ma'ana green screen ko blue screen shine idan kana so ka cire background ɗin bidiyon ka, dole inda aka yi bayanin ko inda aka yi bidiyon, dole sai ka ajiye yadi ko kuma wata alama ko bango wanda ya danganci green ko kuma blue. So alhamdulillah, yau na kawo mana wani website wanda zai baka dama zaka canja kowane kalar background ɗin bidiyon ka, ko da a ce baka sa wannan green screen ɗin ba kuma wannan blue screen ɗin ba. Shi yasa ga irin a fina-finai da dama, idan ana so a canjawa duka wani abu da ya danganci fim ɗin ko kuma wajen faɗan ana so a canja masa background ko a canza masa guri, dole sai kaga a wajen zaga sun ajiye alamar green ko kuma alamar blue. Haka yake sa duka wata software ko application wanda aka editing ɗin, dole sai ka yi amfani da wannan green screen ɗin ko kuma blue screen ɗin sannan aka cire background ɗin kowane kalar hoto ko in ce kowane kalar video. So alhamdulillah, yau na kawo mana wani website wanda zai baka dama zaka canja kowane kalar background ɗin bidiyon ka, ko da a ce baka sa wannan green screen ɗin ba kuma wannan blue screen ɗin ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Kana sa bidiyon kawai danna ɗaya zaka yi, zaka cire kowane kalar background, sannan kuma ka canja wannan background da yake so ka canja. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko abin da kai shi naka neman da kake browsing Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka shiga inda kai searching na website mai suna onscreen.com, sai ka rubuta misali onscreen.com. Bayan ka rubuta, kawai sai kai searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi searching directly, idan ta Google kai searching, za ga nuno ma nan. To normal kawai sai ka taba, shine website ɗin zai buɗe. So bayan ya buɗe, shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, shine zai baka dama ka ɗaura kowane kalar video, sannan kuma ka canza masa background ɗin kalar yadda kake so ka canza. Kamar yadda kuke gani, za ga anan suna talla yadda aka canja wannan background ɗin, sannan kuma kalolin yadda aka canja wannan background ɗin. To da farko abin da aka yi shine zaka ɗora bidiyon a cikin nan wannan website ɗin kenan. Za ga upload clip, to sai ka taɓa upload clip ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, shine zai baka dama ko in ce zai kai ka kan storage ɗin kan wayarka. To sai ka buɗe, sai ka nemo inda bidiyon naka yake. Bayan ka nemo directly, kawai sai ka taɓa. Misali zan canja background ɗin bidiyon Bosho, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka jira yana upload na wannan bidiyon naka. To bayan ka upload ɗin bidiyon, shine anan zai tambaye ka kan cewa dan ya tabbatar da cewa kai mutum ne ba robot bane wanda yake so ya amfani da wannan website ɗin. Anan abin da aka yi, idan ma baka iya turanci ba, nan za ga hoton da kala irin abin da suke buƙata, anan ka tattaba. Anan za ga sun ce ka taba dukkan wani abu da ya danganci jirgin ruwa. A nan ne abin da suka ce mun, ba lalle kai abin da suka tambaye ni su tambaye ka ba. To kawai zaka la'akari da hoton nan ne. To anan kawai zan taba duk inda naga jirgin ruwa, zan taba a cikin hotunan nan. Bayan ka taba, kawai sai ka taba next nan. Bayan ka taba next again, sai ƙara taba duk wani hoto da ya nuno ma nan kamar da muku a baya. Kawai zan taba hoton jirgin ruwa a nan. Bayan ka taba, sai ka taba verify ɗin nan. To inda kai daidai, kawai shine website din zai buɗe ma. Sannan yana buɗe ma, shine zai upload na wannan bidiyon, sannan ya canja wannan bidiyon background. Kamar da kuke gani, gashi nan yana upload din wannan bidiyon, sannan kuma ga ya cire wannan bidiyon background. Asali da bidiyon yana da background, ko ce bayan shi akwai background, to amma ka iya canja kowane kalar bidiyo background ta wannan website din ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan anan directly kawai ya canja mun, ko in ce ya cire mun background wannan bidiyon. To abin da aka yi shine za ga change background, to sai ka taba. Kana tabawa shine sai ka yi ƙasa. Bayan kai ƙasa, za ga kalolin background, kawai kowanne sai ka taba. Kana tabawa shine zai uploading din background din wannan bidiyon naka. Kamar yadda kuke gani, gashi na anan ya canja wannan bidiyon background. Sannan kuma za ka gan shi kala daban-daban background din. Kowane kalar background zaka iya canja hoton naka, ko ce kalar bidiyon naka, kowane background. A nan saboda bidiyon ba mai clear bane, shi yasa ga bidiyon yana dushu dushu. Amma idan kai normal ka ɗauki bidiyon directly, ko ina background yake, ko in ce ko ina bidiyon yake, zai cire ma background din bidiyon, sannan kuma ka canja kalar background din da ke so ka canja. Kamar yadda kuke gani a nan, zaka iya canza kowane kalar background mai motsi kamar yadda kuke gani. Sannan kuma idan kuma ba background mai motsi bane, za ga idan na hoto zaka canja background din, za ga color image, kawai sai ka taba. Bayan ka taba, za ga kalolin bidiyo, ko in ce kalolin background da aka canja wannan bidiyon naka. To wannan hanya ta baka dama ka canja dukkan wani kalar bidiyon background wanda yake buƙata ba tare da ka amfani da green screen ba, inda mun sani dukkan wani cire background da aka yi a hoto ko a bidiyo, dole sai ka amfani da green screen ko kuma blue screen, kamar yadda muku bayani a farko. Bayan ka gama uploading din, ko in ce ka gama gyara background din, ka canza.
Mai background ɗin kalar da kake so ka canza masa. A nan za ga download, kawai sai ka taɓa downloading ɗin nan. Kana taɓa downloading, yana gama, shikenan, ka riga ka yi downloading ɗin wannan bidiyon wanda ka canza background. Sannan ko da ce kana so ka ɗora a YouTube ko kuma a Instagram ko kuma a WhatsApp ko kuma a Facebook, directly ka canja wannan bidiyon naka background, dukkan wani kalar background da ke so ka canza masa. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar abun mamaki, saboda mun san dukkan wani bidiyon da ka canza masa background, dole ne sai ka sa green screen ko kuma blue screen a bayan bidiyon. Ganin kuma kawai directly shine ka canja wannan bidiyon naka background. Yanzu nan yana gama upload nan, shikenan, ya riga ya gama download ɗin bidiyon. To a nan zamu jira ya gama. Kamar yadda kuke gani, yana gama, shi kenan, zai noma ya gama downloading. Kawai ka iya buɗewa ko kuma ka shiga cikin inda storage ɗin kan waya yake ko kuma MX Player, sannan ga wannan bidiyon da ka canja background ba tare da ka sha wahala ba, kamar yadda kuke gani. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka share ɗin bidiyon. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.